Alaikum jama'a. Ni Awal Muhammad City, wanda aka fi sani da Alhaji Buba Daɗin Kowa. Ina yi wa mai girma Sarkin Fulanin jihar Legas, mai martaba, murnar cika shekara 50 a duniya. Happy birthday ranka ya shugaban majalisar sarakuna ta kudu maso yamma gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya ƙara shekaru masu albarka. Na gode.
Ina nan ga rayuwata, ban mutu ba. Kuma fim ban daina ba. Ban yi auren gaba da ake ta min kuwa kuwa. Na yi aure, na yi aure. Wasu suna cewa na mutu, wasu suna na yi aure. A wallah ni kan ban yi aure ba. Ina nan ga rayuwa. Miji, zan yi aure. Zan ɗaura auren ga idan har na samu, amma yanzu ban yi ba tukunna. Ina business.
Sunana Fa'iza Abdullahi. Ku kasance da ni a hirarmu ta gaba a tashar DZ Hausa
TV. Akwai kuma maganganu da kika yi a cikin wannan tasha masu ma'ana. To don haka kar ku sake, kar su sake a baku labarin wannan shahararriyar hira.
Zan dawo maka.
Eh, da muka yi da jaruma kawai ɗora.
Ku kasance da tashar DZ Hausa TV. Kada ku sake a baku labari, akwai labaran da muka yi muhimmai da dai abubuwa da ya shafi kowa da kowa zan ce. Kada ku sake a baku labari, ku jira.
Amma wani suna ake gaya masa wanda za su saurin gasa ce wannan jaruma ce, wanta ce, mun gane ta?
To zan iya cewa Bilkisun Daɗin Kowa.
Budurwar Ƙofar Audu kenan. Me sai da abincin yan gayu. Me sai da abincin yan gayu na Daɗin Kowa. To mun gode, ku saurari wannan shahararriyar hira da za mu da jaruman mu Bilkisu, sunanta na ainihi Fa'iza. To mun gode jaruman mu.
DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, na kira sau uku. Jama'a, assalamu alaikum. Na san za ku tambaye ni ku ce me yasa nake ta koda wannan channel ɗin. To abin da yasa nake ta koda wannan channel ɗin, channel ne da yake kawo mana fina-finan Hausa masu nishaɗantarwa da comedies comedies wanda ko mai hawan jini in ya kalla sai ya ji ya warke. Da kuma waƙoƙi na Hausa wanda suke sa mu nishaɗi da nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa, wanda zaka kalla ka ji kayi dariya, kayi nishaɗi cikin kwanciyar hankali. Shi yasa nake ƙara gaya muku kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar an ɗaura. Kar ku manta fa, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, ku danna ƙararrawa fa. Na gode, masoyana.
Idan na ce na san dalili, gaskiya na yi ba daidai ba, na yi ƙarya. Amma ita ai tana da dalilinta na nanewa tsoho ga yara matasa masu jini a jiki, amma ta ce sai ni. To ni dai ban san dalilin ba, amma ita kwaji daga bakinta. Masu kallo na faɗin duniya, ku ci gaba da bin DZ TV domin ganin ci gaban shirin I Love You, I Miss You, I Kiss You. Suna na labarin shine Ina da Dalili Na. Duk sati za ku ringa ganin ci gabansa. Sai mun haɗu.
Sai na aure ki sannan zuciya za ta huta. Na zamo angon ki, ke kuwa ki zamo matata. Wai go dube sahiba, baki ce mini komai ba.
Baka da labarin wannan shahararriyar tashar ta fito don faɗakar da al'umma, ilmantarwa tare da nishaɗantar da al'umma.
To, idan na fahimce ga dai kana so kai mun magana akan tashar DZ Hausa TV wadda suka baje manhajarsa akan shafinsu na YouTube domin samar da nishaɗi ga al'umma. Kama daga kan haska waƙoƙin Hausa, comedians, hira da mawaƙan Hausa, hira da jaruman fim, sannan kuma da haska daɗaɗɗen fina-finan Hausa wanda kuke buƙata a koda yaushe, kai har da ma labaran 'yan siyasa.
Mai sauraro, ka bi ni, saƙa nake ta yi ma a dunkule akan DZ Hausa TV, saƙar So sakan sa a sakale. Naji 'yan Nijar da Ethiopia suna batun mata a hankali. Chad, kamar da Ghana, na ji suna faɗin babu daƙile. Yau ƙasar mu Najeriya ma suna ta murna da walwale. Da zuwan wanta tasha DZ Hausa TV da kuje. DZ Hausa TV ne na kira yar yayi. Tashar mata YouTube mun zo da sabon sauyi gare ku masoya. DZ Hausa TV ta kuce. DZ Hausa TV ta kuce. Ga mai ziyarar tashar muka adiresi za na bayyana. Kar ku manta tashar a YouTube take, batu na ga 'yan uwa. DZ Hausa TV shine channel ɗin mu a bayyane. Da ka yi searching a Google za ka ga dan ka ƙure gani. DZ Hausa TV na yi batu na ga mutan gari. Alhassan ne ni a ma na gaisuwa ga masoya.
Na status Instagram.
Gaskiya dai kam.
Ga ma a garin
Haɗeja.
Gidan rediyon Sawaba. A sai ka riƙe sunan. Virus. Gaskiya.
Ce mun kai hoto za mu yi, za ka ci gaba da ɗaukar.
To ai wata cutar ku Ali Nuhu ma gashi can yana faɗa da
Bara ma su ji ma a ƙaro musu bolin.
Cutar ku yawa. Eh, ka ne a kakka da kai. Da take a baya da a ce da kankanci. Corona virus.
Sai ka haska musu almoshi.
Ga su can su ma suna ta yi, ni ma muna yi. Corona virus gaskiya ce. A daina.
Cutar.
Tsaya ki ji, tsaya ki ji, tsaya ki ji, tsaya ki ji, tsaya ki ji.
Jama'an Najeriya, salamu alaikum. Sunana Muhammadu Awwal wanda aka fi sani da Awwal City. Wannan annoba ta coronavirus da ta shigo, Ubangiji Allah ka kiyaye. Allah ka kiyaye. Allah ka kiyaye. Yadda ta shigo ƙasar mu kaɗan kaɗan ɗin nan, Allah ka daɗa kashe ta ta koma inda ta fito. Wannan cutar ake cewa ƙirƙira ne, ƙirƙira ne, to fa abun wanda suka ƙirƙiro ta ma ya zama musu annoba. Annobar kuma tana so ta shafi duniya, tana shigowa ƙasar mu. Ba abin da
To jama'a, ni ɗaita Hannatun Daɗin Kowa, ba wata aga rayuwa in ba ni ba. Jama'a kuwa kuwa suka yi. Shin ana ta faɗin na mutu, na mutu. To jama'a, ina nan ga rayuwata, ban gusa ba, ban mutu ba, ina nan ɗaya ga rayuwata. Ina yawatawa a cikin duniya, ban mutu ba. Wasu suna cewa ba.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda aka yi sani, sunana Auwalu Muhammadu wanda aka fi sani da Auwalu City. Jama'ar duniya, ko kuma in ce jama'ar Najeriya, wallahi mu ji tsoron Allah. Coronavirus ɗin nan fa masifa ce ta sauka. To bai kamata a dinga mai da ita abin yin wasa, wasu suna yin short drama suna turawa akan corona ba. Wasu suna yin wani abubuwa wai ana dariya. Ba fa abin dariya ba ne. Yanzu abin nan yayi yawa kamar yadda a ƙasashen Turawa yayi yawa fa mun shiga masifa. Kana ji kana gani zaka bar inda kake. Kana ji kana gani zaka gudu ka bar iyalinka. Gwamnati kuma ta taimaka wa jama'a. Wani wanda aka tsare a gida fa ba shi da abin da zai ci. Sai ya fita zai nemo. Amma an tsare shi a gida shi da iyalinsa. To kaga in corona bata kashe shi ba, yunwa za ta kashe shi. A taimaka, a taimaka, mu yi wa juna adalci. Salamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Amina Lawan. Ku ci gaba da kallon tashar mu ta DZ Hausa TV. Sannan ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa.